إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkamu da saduwa a yau 23 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1442, shi kuma daidai da 5 ga watan 5 miladiya shekara ta 2021. A cikin tafsirinmu na wannan masallaci, Masjid Imam Ahmad bin Hanbal da ke nan unguwar Tsauni a garin Gusau a jihar Zamfara, Najeriya. Cikin tafsirinmu na Suratul Baqara za mu tashi kuma akan aya ta 229.
Da 29. At-talaqu marratan. Na'am.
Ok, 29 ko? Tayyib. Muna da tambayoyi da suka zo yanzu a hannuna guda uku, su za mu amsa insha Allah ta'ala. Kafin nan muna yi ma babban malami a Sheikh Abubakar na Horo barka da zuwa wannan majalisi da sharrafa mu a wannan rana mai albarka, ɗaya daga cikin manyan malamai na zauri a wannan gari namu na Gusau. Allah ta'ala ya yi mu wannan ziyara albarka, Allah ta'ala saka musu alkhairi, Allah kuma ya sanya albarka cikin wannan ziyara da maganta mai albarka. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ji kan malam, ina neman addu'a, ina da wani yaro kangararre, ina neman addu'a Allah ta'ala ya shirya shi. To muna addu'a Allah ta'ala shirya maka shi, Allah Ubangiji ya kimtsa ma shi, Allah sa ya zama kimtsatse wanda addinin musulunci zai alfahari da shi. Kada Allah ya jarabce ka da kukansa, kada kuma Allah ya jarabce ka da bala'insa. Idan kana kusa gobe, in ban manta ba, insha Allah ta'ala ka zo zan baka addu'o'i da magabata suke yi ma 'ya'yansu idan suka kasance kangararru. Na kuma baka shawarar ka samu littafin Laftatul Kabat fi Nasihatul Walad na al-Imam Ibn al-Jawzi da ya rubuta ma ɗansa. Babban malami ne da Allah ya jarabce shi ɗansa kangararre, ya rubuta mai littafi, ya mai nasiha a cikinta. Ina baka shawarar karanta wannan littafi, a ranar ɗaya ma za ka yi karance shi, kuma tare da fa'idodi da yawa a cikinsa. Allah ta'ala ya datar da mu. Shi kuma wanda ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ƙara mara lafiya da ilimi mai albarka, amin. Malam, a cikin tafsirinka na Jami'ar Wudil 2019 cikin Suratu Yusuf ka yi magana akan ilmul firasa. To tun lokacin nake neman littafin, amma har yanzu ban samu shi ba. Da Allah malam ka taimaka mini da naka in yi photocopy. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah shi ba mu lafiya da zama lafiya, amin. To Allah ba mu zama lafiya. To ka san matsalar littattafai na suna Kano, ni kaɗai annan. Amma idan ka shiga ko a Google za ka same shi, ka yi sacin da suna Al-Madkhal ila Ilmi Firasa. In ka yi sacin za ka samu littafin, ba shi da yawa shi ma wannan madakal ɗin, bai wuce shafi 300 ba haka. Za ka iya karanta shi a rana ɗaya ka fahimci abin da ke ciki. Ilmin firasa ilimi ne da yake magana akan sanin halayya ta ɗan adam ta hanyar halittar da Allah ta'ala ya masa. In ka kalli mutum ba ka buƙatar zai ce maka wannan mutumin mugu ne ko mai kirki ne ko macuci ne ko kuma wane ne. Kar ka ba tambayi kowa, ka kalle shi kawai ka ƙura mai idanu. A yana daga cikin ilimin da baya samu cikakken gata ba a cikin fannonin ilimi na jahiliyyar Larabawa. Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala yana daga cikin wanda suka yi tattaki domin nemo wannan ilimin. Lokacin da ya je neman ilimin ya tafi da khadiminsa. To sai dare ya kama su a hanya, gashi an zabga ruwa, sai suka haɗu da wani mutum, ya ba su masauki, ya ba su abinci, ya ba su ruwan zafi. Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala aka karɓi dokinsu, aka kunna mai hayaki, aka ba shi ɗanyen ciyawa, su kuma aka musu goma ta arziki.
To ka san malamai ba kwana suke ba, kullu cikin aiki suke. Sai ya ɗauko wannan littafin da ya je nemo ilimin a cikinsa. A ce ma in ka ga mutum mai manya-manyan idanu ga halinsa, in ka ga mutum mai ƙananan idanu ga halinsa, mutum mai manyan kunnuwa ga halinsa, mutum mai ƙananan kunnuwa ga halinsa, mutum mai sanko mai kwarmin idanu, mutum mai babban baki, mutum mai kaza mai kaza mai kaza. To cikin wannan daren da ya ɗauko wannan ilimin da ya je nemo, yana cikin muraji'ar nazari, sai ga halin mutumin da aka faɗa cewa mugu ne, mutum mai sifa kaza mugu ne, mutum mai sifa kaza maƙetaci ne, bai da tausayi, bai da imani. Sai ga duk sifar da aka faɗa wannan mutumin da ya musta goma ta arzikin yanzu yana da ita. A inda yake karatun da ya zo sifar wannan mutumin sai ji ta wannan kuma karatun banza ne ke. Na karanta cewa mai sifa kaza mugu ne, kuma na ga khilaful waqi', abin da nake gani daban. Inda yake jin ɗimin wuta nan ya saki takardun suka ƙone a wuta, ba shi ke da ya huta ba. Garin Allah ya waye, mutumin ya ƙara kawo musu abinci, ya kawo musu ruwan zahi, ya ƙare musu goma ta arziki. Sai ya ce musu, sai Imamu Shafi'i ke ce masa muna godiya. Ya zo a hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, man sana ilaikum ma'rufan fakafi'u, in lam tajidu ma tukafi'u faqulu jazakallahu khairan. Shafi'i ya gwada mai shi malami ne, ya ce mai kuma duk ran da Allah ya kawo ka garin Makka, ka nemi gidan su Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i, ni ne, kaga karamcin mutanen Makka. Sai mutum ya ce dakata malam, ba abin da zai kawo ni Makka balle in nemi gidanku, kuma ko na zo ba zan neme ka. Ɗan kasuwa ne ni, business ne, biya za ku wannan ɗaki don kwana hotel ne, dokin ku da ya ci abinci biya za ku, ruwan zafi biya za ku, kuma abincin da aka ba ku biya za ku. Sai Shafi iya yadda ya kai yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake tunani yanzu? Ilimin sai da ya kona. To ilmul firasa wani lokaci in ka tambayi mutane ba su gaya ma gaskiya ba, amma in ka kalle su jikinsu halittar za ta gaya ma gaske su. A ce ma wani mai irin sifa kaza dolo ne, wani mai sifa kaza gabo ne, wani mai sifa kaza kaza ne. Shi ne za ga ana ɗaukar yanzu a modern education a matsayin sociology ko psychology. To malaman addini sun daɗe da wannan ilimi. Ga lamba wasu da ya bayar, in baka samu ba a cikin Google, tunda ga lamba wayarsa, to ban sani ba kartawa ko ba kartawa, kuma ka san ba a ba da lamba waya alal hawa'i mubasharatan. To in baka samu ba ne kai mun magana a waya, sai in baka littafin insha Allah ta. Kada takardun su mana yawa. Wanda ya ce assalamu alaikum warahmatullahi, Allah ƙara ma lafiya da ɗaukaka, amin, Allah ɗaukaka kai ma. Malam, shawarar da ka ba matasa cewa idan za su yi nemi aure su bari sai sun kammala gyaran gidansu, sannan suna da kuɗi ga hannu sai su fara neman aure cikin wata guda a yi komai menene a ɗaura auren ko? To mala wallahi na ji daɗin wannan shawara sosai, saboda na nemi yarinya uku amma dukkansu ‘yan uwana ne, ina son su tsakanina da Allah mu yi aure, amma kowace ba ni ne a gabanta ba, wahalar da ni kawai suke yi. Idan na sa mata kati ba ta kira na, sai dai ta kira wasu samari daban har ta tura masu saƙonni, su ma su tura mata. Idan na gani na yi magana to kuma sai abin ya zama rikici da su ke, sai su ce ina yawan tuhumarsu. To ake takarda taka mujalladin guda ce. Ina musu bincike a waya, to hakan don haka zarginsu nake yi kullum, kuma fama nake ta yi da su. Yanzu dai duk gaba ɗaya babu kowace a tare da ni, saboda kuma ni mutum ne mai bala'in kishin addini da sana'a da iya da na yi ƙoƙarin in nuna musu abin da suke yi ba daidai ba ne, amma ba su gane ba. Ni kuma yanzu na haƙura da kowace yarinya daga cikinsu. Da ƙarshe malam, to nan ne saƙon kenan. Da ƙarshe malam, ina idan na gammala gini na nan da wata 4 Kai za ka nema min yarinya ta gari mai addini wayayya wadda za ta bani kulawa, nima in ba ta kulawa, domin mu samu rahamar Ubangiji duniyar lahira. Domin nima mutum ne mai son mace wayayya wadda za mu yi rayuwar aure babu kissa babu munafurci. To Allah kawo ka lafiya. To kada tambayi su cinye mana lokaci. Ta ka ba tambaya ba ce, labari. To kai ma Allah ne sauƙi. Wannan da larabci rubuta takardar sai ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Min Umar Hamid Ajelawi ne ko ila Abdul Muttalib shaykhi wa ba'd tahiyyati al-mubaraka as'al Allah an yahfazaka bi hifzihi. Katabtu laka hadhihi al-waraqa liunabbi'uka المودة التي كانت بيني وبينك منذ أن سمعت كلامك من قبل أن أراك، لذلك أريد أن أتنادى من هذا الرقم لتجديد المودة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرجو بيد و menene ƙarshe. To shi ma dai gashi ya bar lamba waya. Ahabbaka Allahu allazi ahbabtana fihi. Zan kira ka insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya ta da mu. Jiya to mun kwana kan aya ta 100 da nawa?
229 da tara za mu tashi.
229. Za mu tashi akan at-talaq marratan ko? To bismillah ma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان.
Na'am.
ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله.
Na'am.
فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به. تلك حدود الله فلا تعتدوها. ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Na'am.
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله. وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Na'am. Bismillahir Rahman to shi kenan muga.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن.
Ba hukuncin daban-daban yake. Bari mu gani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna sakin barkar zuwa da Sheikh Abbas Markazu, malamin sana'o'i inji mai girma deputy gwamna. Allah ƙara masa lafiya, Allah ta'ala ya albarkace shi da ƙwarin jiki. Malami ne daga cikin malamai na wannan gari masu albarka, shi ma muna musu baraka maraba da zuwa wannan majalisi namu na tafsiri. Allah ta'ala ya saka musu alkhairi da mafi alkhairin ziyara, musamman a cikin wannan kwanaki guda 10 kuma wannan wata mai albarka. To jiya mun tsaya akan hukuncin da Allah subhanahu wata'ala ya magana akan waɗanda aka saka su ji tsoron Allah kar su ɓoye abin da ke cikin cikin su na ɗa ko kuma kasancewa su ba su da komai a cikin cikin, Domin kada ya zama cewa sun cutar da mazajen da suka aure su ta fuskar a ci gaba da cewa ai tana da ciki don a ci gaba da ba ta kuɗin ma ciyarwa, ko kuma ya zama ta ce ba ta da cikin saboda ta je ta haɗa nasabar wani gida da wani gida. To magana saki ba ta ƙare ba, sai Allah ta'ala ya dawo da magana akan hukuncin saki yaya yake kasancewa a shari'a. Allah ta'ala ce at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an illa an yakhafa alla yuqima hududallah fa in khiftum alla yuqima hududallahi fala junaha alayhima fi maftadat bihi tilka hududullahi fala ta'taduha wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun. Ubangi subhanahu wata'ala ya ce at-talaqu marratan, saki kashi biyu. Damar da miji yake ita a wajen mace ita ce dama ta saki guda biyu. Abin da ya zo a sama to ba damar ka bace. Sai Allah ta'ala ce fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, ko ku riƙe su da kyautatawa ko kuma ku sake su su tafiye su a cikin mutuncinsu. Al'adar Larabawa ta da za su isa sakin mace sau 1000. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa to duk abin da ka saka naka ne, mu dai ɗau ukun nan za mu ɗauka. To a jahiliyar Larabawa akwai cutarwa da suke ma mata. Idan mutum yana so ya wahalar da mace, sai ana zaune sai ce mata na sake ki. In ta kusan gama idda sai ce na dawo da ki. Can sai sake cewa na sake ki. Sai ta kusan gama idda na dawo da ki. Ita kullum cikin yar wahala ce, ba ta da yanci, ba ta da mutunci, kuma ba mai kwatan mata. Saboda me? Saki ba hannun kowa yake ba, ko a jahiliya a hannun mazaje yake. An fahimta? To sai Allah ta'ala ya tausaya ma mata, ya nema musu yanci, aka dakatar da wannan maguzancin a cikin addinin musulunci. Aka ce to daga yau at-talaqu marratan, in ka saki mace sau ɗaya to kana da ikon dawo da ita, in ka sake sakinta kana da ikon dawo da ita. Saki nawa kenan? Biyu. Su ne yanzu kake da iko da su. Kana sake tafka na uku to yanzu ko baka da iko da ita. Kun fahimta? To shi yasa Allah ya ce at-talaqu marratan, ma'ana damarka guda biyu ce kawai. Ka dawo da ita a sakin farko, ka sake dawo da ita a saki na biyu, a saki na uku ba ta tafi. To sai Allah ta'ala ce fa imsakun bi ma'rufin, ku riƙe su da kyautatawa, ku daina musu wannan sakin na wulakanci, ku ci kun saka kun dawo, kun saka kun dawo, aw taslihun bi ihsan, ko kuma in ba za ka iya zama da ita ba, ƙyale ta ta kama hanyar tafiya ta wani aure. Ai daidan wani karkataccen wani, tana iya yiwa ba ta mutunta ka, amma in ta je wajen wani za ta iya mutunta shi. Tana iya kuma kai ne mai matsala, in aka je wajen wani za a zauna lafiya. Shi yasa aure bai da compromise, aure bai da rufa-rufa. Idan ka je neman aure, ku riƙe wannan ƙa'ida da kyau. Ta daga cikin abin da ke cutar da mu a nan ƙasar Hausa, ba a gaya wa juna gaskiya wajen neman aure. Ka je bi da aure, assalamu alaikum wa alaikum assalam, to jama'a ni suna na wani ɗan gidan wani, na zo ne a bani izini domin in magana yau. An yadda, an yadda, to shi bayan iyaye sun zo sun baka dama, kamar yadda ake al'adar da, ba dole ba ne sai iyaye ka sun je. In kai ka je ma falillahi alhamdu wa ni'ma yayi, amma a kunya ta Bahaushe iyaye ke gabatar. Kuma daidai ne ka tura iyayen, saboda idan suka je su magana mai kyau za su yi, ba irin magana yara za su. An fahimta? To yayin da aka baka damar magana da yarinya, to kai ne zaka zama da ita, zo ku zauna ku gana da ita, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ce mata ke ni suna na wani, dan gidan wani, shekara ta kaza, ni mutum ne, zan gaya miki kyawawan halaye na da na sani, zan kuma gaya miki munanan halaye na da na sani. Bal insanu ala nafsihi basira. Ke ma ki gaya mun naki kyawawa da munana, ko ke ki faɗa mun ko iyaye ki su faɗa mun. Dan Allah in muka yi haka za mu zauna lafiya? Ha? In ka gaya mata cewa to ke akwai bambanci tsakanin hali da kuma ɗabi'a. Ku banci wannan da kyau. Hali ana rabuwa da shi, ɗabi'a kuma haka mutu da ita za ka tafi, ba za ka rabu da ita ba.
Hali kamar misali, kamar mai ƙazanta, wannan ba ɗabi'a ba ce, hali ne. Kaga mutum ya kwana 3 bai wanka ba da riga guda, wannan hali ne. In aka samu kwaskwas kamar yadda wannan bawa Allah yake cewa ba a samu mashi wayayya, sai ta sa ka dinga wanka kullum su uku, saboda ta iya kalallabe ka, ta iya da sisa, za ta yi maka ƙoƙari ta ga ka yi wankan. Ana cewa kai kaza ne, to sai ka kai fes, sai a ce kaga wani yana aure sai ya canza. To dama halin shi ne baya da kyau, yanzu kuma gashi an gyara shi. Ko ga shi yana cin abinci bakin hanya, wannan hali ne ba ɗabi'a ba ce. Amma fushi, ana magana mutum ya bubuce yanzu yanzu nan, wannan ɗabi'a ce ba hali ba ne, ba lalle ba ne ka iya gyara mutum a haka. An fahimta? Sauri da gaggawa a cikin al'amura, wannan ɗabi'a ce ba hali ba ne, ba kasafai za a iya canza mutum akan wannan abu ba. To ita ma yarinyar a gaya maka matsayinta, cewa to ita wannan yarinyar fa yarinya ce da Allah ya ce mai sanyin jiki, ta nawa in ta kwanta kwana da ta yi sallah asuba ta tana iya koma kwana ta bacci har zuwa ƙarfe 11. Mu ma iyayen takuri muke da ita, ba ma iya tirsa ta in mun yi ma ba ta saurare mu. Yarinya ce da an mata magana ita ta ba tumbura baki tana nuna cewa ita an takura mata. To mu dai iyaye ba mu iya takura ta ba, ba ma tsammanin kuma miji da iya takura ta, amma ba mu sani ba ko ya canza maka. Na biyu, yarinya ce mai bala'in ƙawaye, ƙawayenta duk garin nan ƙawayenta ne. Ta ga muka buɗe buhun shinkafa, to wallahi kafin ka ce kwabo duk sai saboda duk ƙawayenta ne a gidan nan. Kai kuma kana ɗaukar albashi 30,000, ka je ka sayi buhun shinkafa 20,000, sati ɗaya ta ce ma shinkafa ta ƙare, ta girgiza ma buhu. Me za ka ce? Gidan uban wa aka shinkafa ne? To an gaya ma tun tana gidansu daman ƙawaye gare ta, kuma suna zuwa ta kice ke ƙawayen nan kin ga ba su na aura ba, ke na aura, kuma kin gani teacher ne, karantarwa nake, 30,000 ne albashi. Ba zai bai ce zan dinga ɗaukar wannan responsibility na ƙawayenki, ko su dinga zuwa lokacin da ba lokacin cin abinci ba, ko kuma in ce ga sun zo ki yi dabarun da za ki fita daga gidan ba za a dafa abinci ba, ko kuma ki dinga dafa musu shayi suna sha, in dai suga ne zan dinga kawo, amma da abinci a sai sai ta. To in muna fahimtar wannan abin, za ka zo ka dinga bala'i ina abincin kai tafi, za a dinga zuwa ana kai ƙara wajen iyaye ko da yaushe ƴar ku ba ta da mutunci. Ha? To mu fahimci junanmu kafin mu yi aure. Waɗansu malamai na cewa ma daidai da abin da baya yiwuwa mu faɗe shi a ƙasar Hausa, a ji a faɗe shi, saboda yana daga cikin dalilan zaman auren. Ka taɓa jin an zo zaman aure namiji ya ce gaskiya kullum muna zuwa muna shari'a da ni da ɗiyarku a gabanku, ni dai wallahi na fi ƙarfinta, buƙata ta ɗa namiji ta fi ƙarfin buƙatar ƴarku, ya za a yi? Ka taɓa jin wannan abu? Mutanenmu suna da kunya, amma yana kashe aure ko bai kashe aure? Yana kashe aure. Ka ga mace tana ta bala'i da miji, ta ƙi yadda da shi, kuma ya ce waye ubanki, ba zai hoyi ba, ina shan wahala kuma ki bani haɗin kai. Ita kuma tana da buƙata, shi kuma baya da buƙata. Ta je kuma ta fara wasu abubuwa a waje, a ce ba ta da mutunci, yar marasa tarbiyya ce, gashi ta zuba makanta da mutunci. Da tun farko ta gaya mai cewa ni na fi ƙarfinka, zai zo. Shi yasa kar ka ga ana cewa mutum yana yawan sake-sake, kai tsammanin cewa wannan baya da mutunci. Akwai dalilin da suke kawo haka. Wani malami, babban malami ne da ya gabata ne shekara 800 baya, ya yi aure mata 27, kowa surutu yake a gari, malam ya cika aure saki, bai da mutunci, bai da haƙuri, bai da kaza. To daga cikin mata masu hankali a garin sai ta ce ku ce mashi ko zai gwada ni, ni mace ce mai kaza, ni mace ce mai kaza, ni mace ce mai kaza. Ta lissafa ni'imomin da Allah ta'ala ya mata a matsayinta na mace. Sai ce bismillah. Mai ruwayar bayanin cewa sai ta fi ɗaya tara maza. Mai wannan ke nuna maka? Ita karan kanta maleji ta yi haƙuri ta yi don ya fi ƙarfinta. To ba a gane wannan karatun, sai a ta wani haka haka ana ta wani kumbiya-kumbiya. In an zo magana ko gaya ma juna gaskiya mana, a ita ce ina mata magana ta dinga tumbura baki, shine baya ina mai magana baya gane ni, duka mun kasa fahimta juna. A wa fihi makalam. To amma duk ba ma gane wannan, ba ma sanin wannan. Shi yasa sai kaga al'amura suna ta ba mu wahala kullun cikin shari'ar aure, kullun cikin shari'ar kaza, kuma su sun san matsala. Kuma Allah ta'ala cewa yi idan an zo sulhu, in arada islahan yufiq Allahu bainahum, in dai suna son gaskiya a gyara, to Allah zai dadar da su. To ba su son gaskiyar.
Kuma ita ta ƙi bari ya ƙaro wata saboda fitina. Yanzu ai bala'in da ake ciki, sai mata ka ta da za ka ƙara aure, in ba ta kyau ba za ka ƙara aure. Mijin kanta ce mijin hajiya, duk da wani ya ce mijin hajiya ya mukami. To Allah ya sauke. To saki Allah ta'ala bai yadda a wahalar da mata a cikin shi ba. Idan an gama za a iya zama da su ba, a sake su su ƙara gaba. Wani yana nan yana jiran irin wannan, shi kuma yake so ta fito, kaga yana kai dankalin turawa, yana sai mata kwai kiret, yana kaiwa, yana kai mata kayan azumi, duk gyaran hanya yake yi saboda ya samu hanya shiga. To sai Allah ta'ala ce muna in muka yi wannan, wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, baya halatta gare ku in kuka saki mata ku karɓi abin da kuka ba su na dukiyar aure da suka karɓa a farko, kun tare da su, kun ji daɗi da su. Baya halatta ka ce mace to biya ni kuɗi na. A'a, wannan baya daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya daura mata akan ka. Sai idan ita ce ta ce ba ta son ka, ba za ta iya zama da kai ba, to nan ne za a yi khuli. Sai a ce to ke za ki iya biyan sa, kin ce ba kya son shi, ke sai ya sake ki, to za ki biya shi kuɗin da zai auri mace irin ki a wannan garin? Shi ne abin da mazhabin mu ta tafi a kansa. Eh, mace irin ki nawa za ta auro ki? To mace irin ki dai 500,000 za ta auro ki, to ba shi 500,000. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka yi hukunci, ya zo tarar da wata mata da sassafe, duku-dukun safe, tana ƙofar gidansa. Ta ce, ya Rasulullah, ka san mijina na kasa daidaita da shi, da haka ina neman ya sake ni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, zaki mayar masa da gonarsa? A turidina alai hadiqatahu, zaki bashi lambun shi da ya baki a matsayin sadaki? Ta ce zan mayar masa. Manzo Allah ta to bashi kayansa, shi kuma ya sake ki. Shikenan ta tafi. To Allah ta'ala ya hana mu karɓi kuɗi a hannun mata idan mu muka yi niyyar sakin su, in ba su suka nemi a sake su ba. Sai Allah ta'ala ce mana illa an yakhafa Allah yuqima hududallah, fa in khiftum alla yuqima hududallah fala junaha alayhima fi maftadat bihi. In ya zama cewa akwai cutarwa a ciki, ko za ta tausaya masa ko shi ya tausaya mata, to nan akwai yarjejeniya da suke zaunawa su yi wa junansu, wannan babu laifi a kansu kamar yadda Allah ta'ala faɗa. Sai Allah ce tilka hududullahi fala ta'taduha. Wannan dokokin Allah ne. In ka saki mace kar karɓi ko sisi a hannunta, saboda kai ka sake ta kuma ka ji daɗi da ita, ka keta mata alfarma, to wannan haƙƙin ta ci shi, ba za ka karɓe shi ba. Amma wani idan aka zo kwasa kaya sai ya riƙe kaya, ya riƙe wancan, ya riƙe wannan, ya riƙe katifa, ya riƙe flax, ya riƙe duk wannan ba daidai ba ne, akramaka Allah, ba mutuncin ka ba ne. Allah ta'ala cewa a zauna da mutunci ko kuma a rabu da mutunci. Ka bata tafi da su menene? Ya ce an zo kwasa kaya ku shiga gani, kar ta ɗauka mun carpet, kar ta ɗauka mun kaza, kar ta ɗauka mun talabishin, duk menene wannan akramaka? Menene fa imsaku bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. To Allah ta'ala ce man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun. Duk wanda suka keta alfarmar Allah, waɗannan su ne azzalimai. Fa in talaqaha, in ya sake ta kuma yanzu saki na nawa? Na uku. Tunda Allah ya ce maka talaqu maratani, da maka aka baka. To yanzu an zo kan na nawa? Na uku. Idan ya sake ta saki na uku, fala tahillu lahu hatta tankiha min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. Ba ta halatta a gare shi har sai ta auri wani miji wanda ba wannan ba. Fa in talaqaha, in wancan mijin na biyu ya sake ta, fala junaha alaihi ma an yataraja'a in zanna alla an yuqima hududallah. Ba laifi su sake dawowa su yi aure yanzu, a ce ai ta koma mahalinta. In dai za su kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala yanzu, to ba laifi su dawo su yi wannan din. Wa tilka hududullahi, wannan dokokin Allah ne, yubayyinuha liqaumin ya'lamuna. Ana bayyana ma mutane dan zama cewa sun san dokokin ubangijinsu. Abinda Allah ke nufi a nan shine, in ka saki mace so biyu kana dama ka dawo da ita, kana yin na uku to ta haramta gare ka hatta tankiha zawjan ghaira, sai ta sake yin wani aure daban. To ƙarƙashin wani aure daban akwai maganganun malamai da ya kamata mu kula da su. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsine ma al-muhallila wal muhallil lahu. Allah ya tsine ma mijin da ya saki mace ya hada baki da wani cewa je ka aure ta, ka sako ta, ka halatta mai ita. Sai malamai suka ce In aka yi wannan to ya zama muhallil da muhallil lahu. Kai kwangila ka ɗauko, shi ya ba kwangila, to tsinanu ne ku saboda kun haɗa baki. Waɗansu malamai suka ce wanda ya zo ya aure ta domin ya ga wahalar da mazajen suke sha, a mazan namiji yake sha da shi da yadda matar, sai kai kuma ka shigo ka aure ta don ka sake ta ya samu damar zai sake zuwa yana sake neman wani aure, suka ce kai ma ka shiga ciki. Duk da aqwal na masu malamai irin su Imam Shafi'i da Al-Hasan Al-Basri da irin su manyan malamai na tafsiri suna kallon Abu Hanifa ma bal ma lada za a baka in ka zo ka halatta musu, saboda kamar kai shafa'a ne kai yanzu, ceto kai akan wanda za su halaka, an rabu ga yara a gida, ta kasa gane ko ina, shi ma kasa gane ko ina, da shi da ita tare suka saba, an shekara 30 ko 30 da wani abu, yanzu an ce an rabu, ya za a yi, shedan ya shiga ciki. To wai in kai ka zo ka aure ta ma yanzu wai lada za ka samu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya littafi mai suna At-Tahlil, Butlan at-Tahlil, ruguza hujjojin malaman da suke kallon halaccin ka aure irin wannan matar dan ka halatta ma mijinta. Win kana akwai fatawar Imam Malik rahimahullahu ta'ala da ake ganin mutumin da ya zo gari ba zama zai yi ba, bai san kuma wannan ka'idar cewa wannan matar saki uku aka yi mata. Kun gane? Za ku iya mai ishara da ita ya aure ta, amma ku tsaya ku banci wata ka'ida tukunna. Akwai malaman da suka yadda da azawaj bi niyyati talaq, banda kauli na biyu a mazhabin. Ka zo gari za ka yi kamar shekara 3 ko shekara 4 ko shekara 5, kai kuma kana da sha'awa kuma ba ka so ka afka mazina, ya halatta ka yi aure a garin, in ka tashi barin garin ka saki matar? Ha? Tunda kana zuwa Lagos ku da Kwatano, ya halatta ko bai halatta ba? Tambayi ku niki kai tsaye, ya halatta. Za a ji jiki nan gaba. Kawai ya halatta da kyau, bai halatta ba kai tsaye. Mala Ahmad, bai halatta ba. Duk masu fatawa ne nan to da kyau. To ba wanda ce muhalli shaɗinmu ba, ba so nake kuma in yi bayanin matsayar malamai akan wannan matsalar ba, don ba buƙatar magana nake ba. Amma ku fahimci malaman da suka tafi akan suna ganin halaccin ka auri mace in ka tashi barin gari ka sake ta, duk da wasu na mai kallon mutu'a, amma ba mutu'a ba ne. Kun fahimta? Ba shabihul mutu'a ba ne. Mutu'a daban, mutu'a ko kana garin ko baka garin, inda mudda da kuka ɗiba ta ƙare za ka sake ta. Amma wannan zuwa kai zama garin, kai ma baka san yaushe za ka bar garin ba. Ita kuma mutu'a ba yi sai da me? Sai da kiran mudda. To wata ɗaya ne, shekara ɗaya ne, yana yi an ƙare, ko kana gari ko ka bar gari. Haka ne? Amma wannan maganar da suke yi, suka ce akwai yiwuwar ma ka ci gaba da daɗin aure ya sa ka tafi da matar. Kun gane? Ka ƙi sakinta. Akwai yiwuwar ma ka zauna, mutum nawa ya baro garin su ya zo ya zauna wani gari, ɗayar jikoki duk sun zama yan garin nan. Malamai nawa suka zo neman ilimi, yan kasuwa nawa suka zo neman ilimi garin ku suka zauna. Wannan in ba an ce maka wani ma ɗan gari kaza ba ne ba za ka sani. Kun fahimta? To irin wannan suka ce in ka zo ka zauna ka yi aure da niyyar in na tashi komawa garinmu na samu abin da nake so bayan shekaru da yawa zan tafi, duk da sun ce sai an sharɗanta an gaya mata, an gaya mu waliyanta. To muna magana akan waɗanda suka yadda, irin su al-Imam Ibn Qutayba, abin me yake da suna mai littafin al-Mughni, Ibn Qudama,
Ibn Qudama.
Ibn Qudama al-Maqdisi yana ganin halaccin haka.
Maqdisi.
Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da sauran wasu malamai suna mamakin ilimin sa ma ya bashi dama ya wannan mummuna fahimta. Su ba su yadda ba, suka ce bayan da zaka kawo ka zo ka dinga mutane wayo, ka aura a nan ka ƙara gaba ka. Wayin kana abin ya da faɗi, kuma na gaya muku ba so nake tattauna matsalar ba.
An gane? To kowa ya burki a daidai nan. To amma me ya dame mu a cikin wannan matsalar? Abin da ya dame mu shine ga waɗanda suka yadda, to in ka zo garin da aka saki mace saki uku, ya halatta ka aure ta don ka halatta ma mijinta ita. Sai suka ce irin wannan auren kai za ka iya yi, a nuna maka ga wadda take cikin bala'i, mijinta ya sake ta saki uku, an yi ana ta ƙoƙarin ya za a yi a samu ta koma, to kai ka aure irin wannan, in ka tashi warewa ka sake ta sai ta koma mijinta. To sai suka ce bilistisna, ai istisna'in wannan cikin wannan matsalar, in ba haka ba to duk wanda ke cikin tsinanne ne. Ina ne wajihin da zai yiwu? Shine wajihin ita matar. Kana ganin bata gane addini ba, ita to kin gani dai Hajiya Asabe, ba aure tsakaninmu da ke, kuma haramun ne in aure kin saki uku. Amma shari'a musulunci ta ce in kika yi aure kika fito, wai za mu iya ƙara aure. Wannan menene? Ta'arid, in ji malaman fiqh. Kana nuna mata hannunka mai sanda ne, ba umarni kake mata. Ce kin ga babu aure tsakaninmu ne, sai kin sake wani aure. Allah ta'ala ka kawo mata wannan ayar ma ka haddace ta, ka zo mu maka tafsirin ta, ka je kai mata bayani. Ko kuma ita a raɗin kanta ta ji ya kamata ta yi aure, in ta yi aure shi kenan sai ta kashe auren domin ta dawo ma gidanta, ba tare da shawarar mijin ba, ba da kuma sanin tsohon mijinta ba. Shi ba wuce ke ce ma mai auren ɗiba wuta ko? To sai suka ce wannan babu laifi ka yaka. Saboda me? Hadisin Rifa'a, wata a hadisin Aisha take cewa wata mata ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce ya Rasulullah, Rifa'a ya aure ni kuma ya sake ni, kuma na dawo ƙarƙashin Abdurrahman ibn Zubair, shi kuma ya aure ni. To ya Rasulullah, sai ta yi haka, ta kama wannan kama wannan abu haka a jikin zanin, ta ce ya Rasulullah, kaga wannan abu? Wallahi Abdurrahman haka yake. Ta dinga nuna manzala sallallahu alaihi menene muke ce masa? A in mata suka daura zani me a jikin Jela zaninta.
Jela.
Sai ta nuna mata ce kaga wannan abun ya Rasulullah, haka Abdurrahman ibn Zubair yake. Manzala sallallahu alaihi wasallam yana zaune da shi da Sayyidina Abubakar da na Aisha. Khalid ibn Walid na wuce, sai ya ji wannan abin da Khalid ibn Sa'ad afwan take ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam magana. Sai Khalid ya ce ya Abubakar, kana jin wannan matar tana wannan ka tobar gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, baka dakatar da ita ba? Shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta dariya, ya ta dariya har ya sun kuyar da kansa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ba zai yi ba. Ma'ana yanzu manzo Allah ya gano sirrin. Kun fahimta? Sirrin shine so take ta koma ma tsohon mijinta, ta fi jin daɗi a can. To da aka bar ta zo ta yi wannan sharri, ta ce ai bai da ƙarfin maza, ba bacci yake kawai ba komai. Shi ne ta ɗaga wani ƙyalle wai da shi da ƙyallen nan duk uwa ɗaya uba ɗaya. Sharrin mata kenan. Mace, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha ba mala, ai wata halitta ce ta musamman, gwamnatin tarayya ce da kanta. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fahimci cewa ai Abdurrahman bai ma sadu da ita ba, so take ta koma gidan Rifa'a. Sai ce mata ba zai yi ba hatta ya zuka usailatuki wa ta zuka usailatu, har sai ya ɗanɗani zumaki kin ɗanɗani zumarsa. Malamai suka ce shine har sai kun sadu da juna da ke da shi kafin ki iya koma gidan wancan mijin. To sai kun sadu da juna a matakin me? Sai malamai suka yi magana uku. Wasu suka ce muhibul hashafa, da zarar an samu ɓuyar al'aura tsakanin al'aura da juna shi ke. Wasu kuma suka ce a har sai ya kai matakin da zai ji cewa na gamsu da wannan mata ce na sadu ita yanzu. Waɗansu malamai suka ce sai ya yi inzali sannan zai tabbatar da wannan usaila ɗin. To nan rigimar gaba ɗaya ta malaman usul fiƙi ce, ba wai ta malaman fiƙi ba ce. Halil musammayat mu'tabara bil bidaya am bin nihaya? Ha? Ina ɗaliban karatunmu? Oke, ba mu karanta wannan ba ko? A wajen malaman usul me al musamma? Farkon abu ne musamma ko ƙarshen sa? Kun gane me nake nufi?
Farko ko ƙarshe.
Bari ku banci misalin alhajj. Yanzu aikin hajji Bi mashru'iyatil hajj ake ce ma aikin hajji haji, ko bi tamamil hajj ake ce ma hajji?
بتمام الحج.
Saboda Allah ta shi cewa fa idza qadaytum manasikakum, to in ka fara aikin hajji baka zama mai kenan ba Alhaji, har sai ka me ka gama aikin hajji sannan za a ce maka Alhaji, addaital manasik. To wajen malamai akwai wani rigimar da ka fara ka shiga ko sai ka gama za a kira ka da hukuncin wannan ibadat. Wanda ya fara sallah kawai daga fara sallah shi zai ce ka yi sallah ko sai ka ƙara sallah? To sai suka ce to in aka kalli wannan ababin usul cewa al'ibra bin nihaya la bil bidaya, to sai ka inzali. Kun fahimta? Dan kawai ka zo, Allah sauƙi mata mugaye. Wata ɗaliba ce a Kano, malam namu ne ɗaura auren, aka zo aka samu wani ɗalibi ta mai wayo, ta ce mai ai za ta ba shi kuɗi ma a yi aure saboda yana tana son shi, ta kai shi bawa Allah miskini. Aka yi aure malam, ta dinga haka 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 wajen tarewa, amma kuma ta gayyato shi zo gidansu su zo su yi hira. Ta aure shi, ta kama kaza da maltina, ta yi ta ƙoƙarin hilatarsa ta samu ya sadu da ita. Shi kuma ji to ai bakin shago ne, yara na wucewa, duk da dai bayan magariba ne mutane za su yi leƙuwa, ki dai hankuri ayan kusan tarewa sauran sati 3. Ashe munafika Allah dubara take ta mai ya sa da ita kawai ta watsar da auren. Da ta zo wajen malam ta ce kai malam araba mu wannan ya fi ƙarfi na. Malam ce me haka kuma? Ce ya fi ƙarfi na wannan. Kuma ya shiru. Aka to kai me yasa kai kuma ka fi ƙarfin ta? Ce malam wallahi tallahi ko Zariya ta ban kwance ba. Ce wallahi malam ko Zariya ta ban kwance ba. Ta dai ba da kaza da maltina ta tan waye malam, ni ko ban yi komai ba. Malam ce kai wannan mata. Wallahi almusta'an. To in har ana neman ta koma dole sai ya sa da ita, shine al'ibra bin nihaya la bil bidaya. Kun fahimta? Wannan kuma shine abin da zai baka damar ka fahimci al-usaila din. Saboda malamai suna da magana akan mecece al'aura a wajen mace, wanda hakika na a fahimci al'aurar to shine sai an samu inzali, sai an samu inzali. Saboda halitta da Allah ma mata mataki mataki ce, ba irin halittar maza bace. To ba zai yi ba kawai a zo da wani wasan yara a ce shi kenan aure ya mutu. A kai kuma meye shari'ar da ta za aka ce hatta ya zuƙa usailatan wata zuƙa usailatan ya zuƙa usailatiki, kai tsohon mijin a sama wuta a cikin zuciyarka, a nuna maka baka isa ba sai an yi wani abu. Ba ta maka dai saki ba, kana ta maka mai mutunci ne, yanzu kana ƙoƙarin ka dawo da kayarka, to sai wani ya dana ka ji wannan zafin a ranka. In ta dawo to ba za ka sake wannan gangancin ba. Shi ne faɗin Allah ta'ala fa'in tsallaka fala junaha alaihi ma an yi taraja'a in zanna an yi ƙima hududallah. Kun gane? Amma kawai an yi haka haka an yi wayo an sake ta, a'a sai an sadu da ita, saduwa da za ka tabbatar da cewa kaji a ranka kaji haushi, to wace ka dinga sakinta? Kawai na sake ki, na sake ki, na sake ki, a'a me haka jama'a? Na'am, Allah ya halatta saki, amma kuma ba a san wasa da saki. Ka dinga haƙuri, in ta bata mare ka dinga dariya kawai, ta gunzuma mare ka dinga dariya, ka ce hajjiya oke manya, ka ce hajjiya dubu kin ci dubu, sai ce to ta yi ta yi ta yi ta gane mai kiɓata mare, kawai ka dinga dariya ka kau da kai. Saboda wasu irin bayan Allah ne da Allah ya su a karkace, in kana so ka more masu to sai kuma ka saba musu. Amma ka ce abin da suka shi za ka yi, to kullum za ka dinga zama dattijan banza ne a cikin gida. Sai ka yi haƙuri, ka kau da kai, ka dinga yin afuwa, amma kuma kada wanne ya baka damar an baka amana ɗaya mutane ta yi ta rashin mutunci kana ƙyale ta. Yayin da ka gaji da rashin mutuncin ta girma a rashin mutunci, ka ce za ka kora iyayenta. A'a, abin da yake maslaha tsakanin kai da ka iya kau da kai, abin da kuma zai iya kawo lalacewar tarbiyyarta, to wanda kuma amana ce a hannunka. Tana shiga gidajen makwabta kallon fina-finai, ka ce a tuba ban da wannan. In ta matsa ka ce to kan ki ƙara shiga gidan. Kun fahimta?
Wanci tana shigowa ta ɓata mana tarbiyya, ka ce to banda wanci, kar ta ƙara zuwa gidan. To sai Allah ta'ala ce muna fa in talaqaha fala juna alaihima ko shi miji na biyu in ya sake ta ba laifi ta koma miji na farko, saboda me? Wa tilka hududullahi bayyinaha liqaumin ya'lamun. Dokokin Allah ne wanda yake bayanin su ga mutane, wala Allah za su zama sun san dokokin Allah subhanahu wataala. Ku yi haƙuri mu dinga takura bayanan yanzu, ba za mu dinga buɗe bayanai ba. Wai fata nake mu sauke surar gaba ɗaya, shi yasa ba za mu dinga yawaita bayani ba. Ku yi haƙuri mu sauke ta.
وإذا
Kuna da ganewa yanzu ko? To mu je zuwa.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa iza tallaqtumun nisaa fabalagna ajalahunna fa'amsikuhunna bima'rufin aw sarrihuhunna bima'ruf wa la tumsikuhunna diraran lita'tadu wa man yaf'al dhalika faqad zalama nafsahu wa la tattakhidhu ayati llahi huzwa واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. Allah ta'ala ce idan kuka saki mata suka gama iddarsu to ku ƙyale su. Mace ta gama idda to ka ƙyale ta in ba ka da niyyar ci gaba da zama da ita. Kada sai tana tsora kwana biyu uku ta gama idda ka ce na dawo da ki. Ta ci gaba da zama ka sake cewa na sake ki, sai ta kusan gama idda na dawo da ki. Kamar da ita ce al'adar mutanen ash'ariya, ba wai ash'ariya masu maza ba, a mutanen ƙabilar su Abu Musa al-Ash'ari, wanda ta ce ɗabi'ar su idan mace ta kusan gama zai ce na dawo da ke, na sake ki dubu, na dawo da ke so dubu, in kin gama idda saura kwana kazan na dawo da ke. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fushi da wannan ƙabilar. Abu Musa ya ce ya Rasulullah, kamar kana fushi da ƙabilar mace, to dan me ba zan fushi da ƙabilar ku ba? Kuna wasa da dokokin Allah, ku saki mace sai ta kusan gama idda ku dawo da ita, ku sake sakinta kuma ba ci gaba da zama za ku yi da ita ba. Shine sai Allah ta'ala ce to wala tumsikuhunna dhiraran lita'tadu, kar ku riƙe saboda ku cutar da su, ku musu ta'addanci. Ka gaji da ita to saka ta kawai ta tafi ta. Mace ko ƙasa kuka haifa da ita in kaga babu maslaha to ƙyale ta. Ba ku ganin wata shigantaka ta fito sabuwa, masu kuɗi yayin sakin matan suke gaba da masu kuɗin duniya. Duk waɗanda ake ta masu kuɗin duniya ne sun saki matansu. Bill Gates kwana 4 da ya wuce ya saki matarsa bayan shekararsu 27. Dangote ya saka tun yaushe. Wannan ne za ku gane kenan ba ma kuɗin ba ne jin daɗin auren. Ka fi kowa kuɗi a duniya ko baka da mata, to meye matsayinka? Ɗan bunsuru? Baka da aure, baka da natsuwa kenan. Saboda auren natsuwa ce. Inda ba natsuwa bace da shugabannin halittu annaba da ba su yi shi ba. To aure ba a wasa da shi. Duk kuɗin da zaka samu su har aka za mu natsuwa aure ka hakura da su ma. Sunan me kake nema? Tun yau zaki ce ma ka fi kowa kuɗi. To ba ka dawo ba ka je kawai ka dinga bauta ma Allah, ka samu wata katuwar carbi da wani buzu ka dinga zauna kana zara idanu kana astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Duk wanda ya zo ka bashi miliyan 10 ka ce je ka kai Allah ya zama lalurar neman kuɗi, mu yanzu mun gama. Ƙwarai ai abin da ake so da kuɗi mala, yayin da ka kai peak level to sai ka sauko ko ka dinga rabar da kuɗin. Duk wanda ya je Saudiya zai ga rajihi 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 rajihi. Da ya fi kowa kuɗi sai zo samu malaman addini ya ce to yanzu na fi kowa kuɗi a garin nan, da na fi kowa talauci, yanzu kuma na fi kowa kuɗi, yanzu a kira ‘ya'yana. Ya kira ‘ya'yansa gaba ɗaya, Ya ce kowa ya faɗi nawa yake so a cikin dukiyarsa. Ka rubuta kawai ka miƙo a ambulan. Kowa ya rubuta ya miƙo. Ka kantaman makanka duk abin da kake so. Kowa ya rubuta ya kawo, kowa ya rubuta ya kawo. Yana karɓa ya ga total ɗin gaba ɗaya sai dariya ce alhamdulillah. Allah bai sanya mu ‘ya'yana sanin sirri na ba ko bai sanya mu san duniya ba. Wani bai abin da ya kan taba wajen biliyan 100 ce a bashi. Biliyan kusan 100 ce a bashi, amma duk ba san sirrin dukiyar ba musu. Abin da suka nema gaba ɗaya bai wuce kaso 1 bisa goma dukiyarsa. Allah sai ya zauna da malaman addini ƙarƙashin ma'aikatan lamar addini sai ce yanzu ga dukiyarsa ya bayar fi sabilillah, ya sallami yayansa. Najin ga Malam Abbas Markazu, mun je masallacin Rajihi ba so ɗaya ba so biyu, masallaci ne wanda kyawunsa ni dai ba taɓa ganin masallaci mai kyawunsa ba a duniya. A nan ne na ga ƙawarir da ake faɗi na Balqis. Kana tafiya kan kamar za ka faɗa rami, za ci a dakata malam, ai gilas ne, ci gaba tafiya. Ƙawarir itikafi sai mutum kusan 30,000 sai itikafi a masallacin, kuma kowa za a ba shi abinci fi sabilillah, kuma kowa na da durowarsa da makullinsa, ba kuma wanda zai wanki, kowa wanki mai za a yi. Kwarai masallacin zai ɗauki kuma mutum 120,000, kusan hawa nawa. Ma'aikata ce mai zaman kanta duk masallaci. A nan muka ji aka nuna mana wankan gawa, wani malami a garin ce ba da shi ba. So haka ake da dukiya, in dukiya ta kai dukiya, a ta aikin Allah da ita, a ta aikin Allah da ita. Kar ka kai ta burin. Allah ya zargi masu cewa kawai su tara kuɗi, su tara kuɗi. To me za ka yi da kuɗi? Me in ka tara kuɗin? Ɗan wahala ba ne kai. Ka tara ka bar ma matarka kawai ta kallo ni shallelen yaro, kawai ta dinga mai murmushi, tana mai dariya, tana mai text, I love you, I miss you, I waye, shi kuma ya zo ci dukiya. Ba haka ba ne? So ku yi aikin alkhairi dukiyar ku jama'a, ku yi ta aikin alkhairi, kar ku damu da riƙe duniya. To Allah ta'ala sai ce muna wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, kada to wa man yaf'al zalika faqad zalama nafsa. Duk wanda ya dinga yin haka, ya riƙe mace ya sake ta, ya dawo da ita ya sake ta, ya zalunci kansa. Allah ta'ala ce kar ku riƙe ayoyi Allah ta'ala a matsayin abun izgilanci a gare ku. Wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tina ni'imar Allah subhanahu wataala a gare ku. Malamai suka ce ni'imar Allah ta'ala a gare ku, da ba ku da dama auren ya ba ku, ko kuma da matan da ke juya ku yanzu ku kuke juya su, zimamin auren na hannunku yanzu. To kar ku wasa da ni'imar Allah subhanahu wataala. Wama anzala alaikum alkitabi wal hikmati ya'izukum bihi, abin da Allah ta'ala sauka muku na ayoyinsa da kuma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-imam al-Lalaka'i yana cewa duk inda kaga Allah ta'ala ya ce al-kitabu wal hikma, ya ce sunna da kitab ake nufi. Saboda tahsil hasil ne a ce al-qur'ani kuma a ce kuma al-hikma, hukunce hukunce al-qur'ani, tahsil hasil. Amma inda zai fito maka da abin fili, wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Me ake karanta gidan matan manzo Allah bayan alqur'ani? Sunna. An fahimta? To al-hikma a nan ita ce sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu hukunce hukuncen babu su a qur'ani, amma akwai su a ina? A hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wattaqullaha wa'lamu anna Allah bi kulli shay'in alim. Ku tsoron Allah kuma ku sani Allah ta'ala mai iko ne akan dukkanin komai, yana da ilimi akan sa. Ba wani abin da ku yi Allah wayo a kansa ko ku yi wani abu kuna fahimta Allah subhanahu wataala bai gane ba. To mu karanta aya ta gaba dan ya zama mun gama da hukuncin saki, mu shiga kuma hukuncin shayarwa a gobe insha Allah ta'ala.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Malamai suka ce wannan aya ta sauka da dalilin Ma'qil ibn Yasar.
Ma'qal ibn Yasar ko kuma Ma'qil ibn Yasar sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya aurar da kanwarsa, sai mijinta ya bari iddata ta kare. Da idda ta kare sai mijin kuma ya dawo, yana so ya dawo da matarsa. Sai Allah ta'ala ce ga hukunci sabo: wai za tsallaqtumun nisaa, in kuka saki matanku, fa balagna ajalahunna, suka gama kwanakin iddarsu. Jiya mun yi bayani ko cewa jini ake magana ko kuma tsarki ake magana. Wanda suka ce jini ake magana, to daga ran da ta fara jini na uku shikenan ta riga ta fita daga huruminka. Duk jinin da ta ci gaba da yi, ko da zan ta yi kwana nawa tana wannan jinin, ba ka da ikon dawo da ita a cikin wannan. In kuma a tsohurin ka ɗauka, to ko tana cikin jinin za ka iya dawo da ita sai ran da ta yi tsarki. In ta ce maka to na yi tsarki, to shi kenan kuma ba ka da ikon dawo da ita. To wannan khilaf na malamai ne na mazhaba, ko a mazhaban mu ta Malikiya, a Malikiyar Madina da Malikiya ta Baghdad suna da saɓani akan magana akan alqur'u ko kuma alhayd din alam. To sai Allah ta'ala ce in kuka sake su suka gama wannan kwanakin al'ada na idda din, fala ta'duluhunna an yankihna azwajahunna. Ku ɗan uwansu, waliyansu, kar ku zo ku tsaye ku ce ai mijin baya da mutunci, baya ganin girman mu, baya kaza, da haka ba ki koma gidansa ba. A'a, domin Ma'qil ibn Yasar ko Ma'qil ibn Yasar ya hana kanwasa koma gidan mijinta yayin da 'yan takara suka fito, sai ce sai dai ki auro ni amma ba wancan ba. Ita kuma ta tuno can ana bata dankali, ana bata kulawa sosai, ana bata masa kwai. Ha kasan mata akwai kwaɗayi. Na tambayo ta yarinya me yasa kike so ki aure, tace saboda in tashi da safe in dafa masa kwai kamar tudun fulo ni kadai. In ce da kyau. Kaga wanda ya kafa ta a zana innata dan bata koya mata zama aure ba, kawai ki ki masa kwai kamar tudun fulo. Abba jama'a, ɗan mata yanzu ba daga shayi sai indomi sai chatin da bacci. Su tashi ga sun ɗauko indomi da ƙato roba yaji kamar ɗiyan mayu, ana dangwalawa ana ci. Ba ta komai, ba ta aiki, ba ta innata komi. Ba gata ba ne. Ku bari ‘ya'yanku su yi aiki su koya da kansu. In suka je inda mijin ba zai iya yarda da ‘yar aiki ba, ya za a yi? Allah ta'ala ya sauke. To sai Allah ta'ala ce idan iddar matan ta ƙare, to kar ku hana mazajen su zuwa neman auren su yanzu a karo na biyu. Nan kuma yanzu magana sadaki zai sake biya. Mataka ta gama idda, ka sake ta, in ba a maganar watanni, magana jini ake yi. Dan wata tana yin idda, tana yin haiba, wai za ta yin haiba ta baka lissafin jini na farko, musamman tana shayarwa ta shekara ɗaya ma da wani abu ta jinin ba. To lissafin jini ake yanzu. Idan ta yi jini ta gama, baka san ma ta gama ba, ko ka san ta gama ka dawo, to yan sabon aure za a sake magana. Sai Allah ta'ala ce idza taradu bainahum bil ma'ruf. Allah ya ga mana wannan a baya, ya kuma sake maimaita mana wannan ana cewa wali baya da iko yanzu hana abin da yake mawalici damar komawa gidan mijinta. Zalika yu'azu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Wannan wa'azi ne Allah ta'ala yake yi ga wanda yake jin tsoron Allah a cikin ku, yayi imani da Allah kuma yayi imani da tashar kiyama. Wasu malamai suka ce shi mijin ake magana zai biya sabon sadaki, waɗansu kuma suka ce a'a, waliyin ake magana kar ya hana ta komawa gidanta. Duka babu saɓani akan wannan magana. Zalika azka lakum wa athhar, wannan shi yafi tsafta gare ku kuma shi yafi tsarki. Sun gama yanzu ana son su koma, to a zo a sake tajdidin aure yanzu, sai a ci gaba da yin abin da ya kamata. Kada waliyai su hana mazaje koma tsakaninsu idan aka samu yarjejeniya a tsakaninsu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Allah shine mafi sani, ku kuma ba ku san abin da Allah ta'ala ya sani ba. Ina gani ya kamata mu dakata a nan, sai kuma gobe mu tashi akan hukuncin shayarwa ga matar da aka sake ta, ya shayarwa ta kasance insha Allah ta'ala. Kamar da muka batan a farko, muna da bakin malamai, za mu saurari kalmominsu ɗaya biyu haka insha Allah ta'ala, za su mana taujihi da irshadi, da fata Allah ta'ala ya mustawfiki akan abin da suka karanta da mu. Na'am, bismillah. Malam Bakar, bismillah. Tfaddal. Bari da na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن.